لا سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا.
ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Inda kuma a madadin kansa da 'yan majalisarsa musulmai ya kawo marayu gudunmuwa ta naira miliyan 10. In ya ce kwamiti na masallaci da suke gudanar da aikace-aikace da ɗaukan ɗawainiyoyi na wannan masallaci da wannan tafsiri, ga gudunmuwa a basu. Ɗazu na kira shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, yana airport a Kano, zai tashi yau ɗin nan zuwa Makka da yardar Allah madaukakin sarki. Zai je ya halarci, za ka wakilci al'umma ne, ka je ka halarci taron, ka dawo ka ci gaba da tafsiri. Shi ne ya samu maluma guda biyu, ya ce su rufa masa baya, da darakta na Basic Education, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, an associate professor, da kuma shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Da yardar Allah yau ɗin da suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin halartar wannan taro. Za a yi taron gobe Alhamis da jibi Juma'a in Allah ya amince. Ya ce to ina sauri, a lokacin zan wuce na buɗe tafsiri. Na ce a samu aron miliyan 14 a basu su fara aiki kafin da natsu mu duba request nasu. To yanzu miliyan 40 da suka buƙata, ga miliyan 40 ɗin Allah ya kawo, ku ba su miliyan 40 ɗinsu. Ƙungiyar Izala ba ta son ko ƙwandala a cikin kuɗin. Miliyan 14 da aka fara ba su aro kamin Allah ya kawo, kuma ku maida wa masu aro kuɗinsu. Su ko ku ba su miliyan 40 ɗinsu su ci gaba da aiki. Allah ya muku albarka. Na ce wani aiki sai Sheikh Bala Lau, wani aiki sai Izala. Wai ba shi ce kaska za ta mutu da haushin kifi. Ranar na ji wasu a nan masallaci wasu suna kuskus, wai masallacin nan Janar Buhari ne ya kulla kuɗin cif ya ba mu muka gina, amma muka zo muka ce wa mutane da kuɗin fata aka gina. Na ce mahaukaci. Ran da muka buɗe masallacin, Janar Buhari yana zaune nan gudu, muka ce gwamnatinsa da shi ba su ba mu ko kwabo ba. Ko ba mu faɗa ba? A gaban wa? Kuna jin shi ya ba da kuɗi a gina masallacin, kuma a gabansa mu ce bai ba mu ko kwabo ba kuma ya shiru? Ban tsaya nan ba, na sake zuwa Katsina, aka yi taro a jiharsa. Na ce bai ba mu kwandala gudunmuwar university ba, kuma bai ba mu ko kwabo gudunmuwar ginin wannan masallacin ba. Sun kawo gudunmuwa. Sai dai na ce ya yi mana abin da ni na fi murna da wannan fiye da a ce ya ɗauki miliyan 100 ya ba mu gudunmuwa a ginin masallaci. Bai ta ba mu ko kwabo ba. Duk wanda ya ce muku an ba mu, ku ci kwallarsa ku kawo mana shi. Mu haɗa shi da 'yan sanda, sai ya yi bayanin wa ya ba mu, kuma wa aka ba, kuma ta ina aka kawo. In ya ƙi, mu sa 'yan agaji su sa shi tsallen kwado. Allah ka gafarta mana. Mu ba ma mu sai da zakara. To yau ma bayan Allah sun ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Gudunmuwar ne. Amma akwai wanda da ka ɗauri kashi ko ka ɓata igiya bai kai ga tanka ba. Saboda haka in ya faɗa sai ka kalle shi ka ce Allah ka keɓo bayi.
إذا نطق الصبيح فلا تجبه فخير من إجابة.
Alhaji Hamisu, Allah ya maka albarka, Allah ya roda iyalanka. Abubakar Abdulrahman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 80,000. Allah ka masa albarka.
Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi, ka tsare zuri'arsa. Magabatansa in suna dare, Allah ka musu albarka, in sun riga mu. Ya Allah, muna roƙon ka lulluɓe su da rahama da namu gaba ɗaya da sauran waɗanda suka taimaka. Isa Abba Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Wasu bayin Allah sun 10 sun aiko marayu 20,000 20,000, naira 200,000. Wayannan bayin Allah guda 10, Allah ka kwashe su da zuri'a suka zuba aljanna firdausi.
Amin.
Wasu bayin Allah su 16.
Ya Allah.
Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya muku. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya wa Najeriya. Ku tausaya wa marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akawun na marayu 0004553753, 000 555, 000 455 3753, Jaiz Bank. Allah ya ƙara albarka. Wancan Wema Bank ne wanda aka kama, amma shi wannan ya sake dawowa bankin namu Jaiz, ana aka buɗe account ne. Shi ma in Allah ya da za mu mika zuwa hannun jami'an tsaro, za su gano mana shi da yardar Allah. Amma dai shugaban kwamitin tafsiri ga akwai bukatan a faɗakar da jama'a kada su faɗa tarkon saka min a kamo shi. Ya buɗe wani account mai number 0017055853 a Jaiz da sunan Gaskiya Orphans and Less Privilege. Aka gano munafukai da suka shige cikin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka makale cikin sahabbai. Allah ya tona musu asiri. Allah ya ce illa tansuruhu, idan ba ku taimaki annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to ba matsala, faqad nasarahu Allah, to hakika Allah ya taimake shi.
Sallam.
Idan ba ku taimake shi ba, wa ya taimake shi?
Allah.
Allah ya taimake shi. Wanda ya samu taimakon Allah, taimakon wa yake jira?
Babu.
An riga an gama. Allah ya gafarta wa Sheikh Rabi'u Daura. Sheikh Rabi'u Daura yana tafiya cikin wata tsohuwar Mercedes, kawai ta mutu ta ki tashi. Akwai mutane wurin a zazzaune, ashe yan bid'a ne wai da dama suna jin haushinsa, ya matsa musu lamba da wa'azin tauhidi alaihi wasallam. Da rana, rana tsaka, waqtu zahira, sanda rana ta yi zafi, sanda ake ɗan kishin gidawa, ɗan baccin nan na tsakanin azhar da la'asar, sai gashi yana sallama a gidan Sayyidina Abubakar. Wa ke sallama? Aka ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗi wannan magana, sai na Abubakar ya ce Allahu akbar, wannan ba lokacin da annabi ya saba kawo mana ziyara ba ne. Duk yadda aka yi, Allah ya ba shi izini ya hijira ne. To yanzu haka na ɗauko ƙwararren masanin hanya Ibn Uraiqin, na yi jinga da shi, zan biya shi, shi zai raka mu, kuma shi ma na sai abun hawan da zai hau. Kuma ina ganin shawara ta, an mun fita daga nan, kar mu ɗauki shararriyar hanya mai zuwa Madina, masu neman mu nan za su bi, mu yanka daji mu samu wani kogo ana kai mana abinci, ana iya gane takun kafarta a bisawu a gane inda muke. Na tana da yaron da shi kuma idan muna zaune a can bayan ta kai abincin, shi kuma zai fito kiwon dabbobi, sai ya bi ta kan sawun kafarta da dabbobin ya kora har can kusa da wurin ya wuce, yadda ba za a ga takun kafarta ba balle a bisawu. Ya ce kuma idan muna da buƙatar madara zai iya tatsa a kusa da kogon ya kai mana mu samu abin da za mu sha. Ya ce duk wannan shirin na gama ya Rasulallah, abin da nake jira kawai taro, saboda muhimmancin sai sa na zo. Aka ce shigo ka zauna. Tun daga Najar, ya ce tun daga Najar, daga nan aka samu tsohon Najadu. To yanzu an zauna ana shawara ya za a yi. Wasu Da mu kore shi daga garin. Aka ce eh, wannan shawara ce mai kyau, muka kore shi mu huta. Tsoho ya ce Allah sarki yara, ai wannan ƙaramin tunani ne. To ko kore shi daga garin, ai wani garin zai je kuma ya musu wa'azin su musulunta su ƙara yawa, ya jagorantar su su dawo garin ku su kore ku daga garin ku kuma. An gudu ba tsira ba. Wannan shawarar ba ta yi ba, in ji tsoho. Ya ce idan kuka kulle shi, ai mabiyansa suna nan waje, mabiyan za su yi ta wa'azi har su yawa, su zo su yaƙe ku, su fidda shi, daga ƙarshe su zo su hana ku zama lafiya. Ai kun kashe macijin ba ku da kan ba. Aka ce kai dattijo da basira kake, wannan shawara ba ta yi ba. Ai shawara guda ɗaya ne, in za ku ɗau mataki ku ɗauka a yi ta a gama, ku kashe shi kawai kowa ya huta. Suka ce baba, ai muka kashe shi ƴan ƙabilarsa, to ƴan ƙabilarsa kuma za su kulle yaƙi da wannan ƙabila, ba za a zauna lafiya ba. Sai ce ai ba haka za ku yi ba, ai ƙabilarsa guda ɗaya ce, ku kuma ƙabilun ku da yawa. Suka ce eh. Ya ce to kowace ƙabila ta ba da saurayi guda ɗaya da takobi, sai samarin nan su haɗu su masa sara kwab ɗaya su kashe shi. Idan ƙabilarsa ta ce za ta yi yaƙi da ku, ba za ta yi yaƙi da ƙabilun Larabawa gaba ɗaya ba. Saboda haka dole ta yadda cewa a biya diya. Idan an ce a biya diya kuma za ku rarraba diya ne a tsakaninku da kuɗi kaɗan kaɗan, sai ku haɗa diya sai ku biya, kun sha banza. Aka ce wannan shawarar ta yi, wannan shawarar ta yi, sai aka yi matsaya a kanta.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك.
Dan birni.
ويمكرون ويمكر الله والله
Khairul makirin. Allah ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka ambaci lokacin da kafirai suka taru suna kulla maka makirci, li yukhrijuka, li yuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtulu. Aw yukhrijuka aw yaqtulu.
يخرجوك أو
Su kama ka su daure ka, ko su kore ka daga garin, ko su kashe ka. Wannan su ne shawarwari guda uku da aka ɗauki matsaya akan ta ƙarshe. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin a kansu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alherin wanda suka yi mai da makirci akan makirai. Yanzu dare yayi, samarin nan sun zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne ya samu riya labe, suna jiran dare ya tsala su shiga su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san wani abin ban sha'awa? A wannan rana sai manzon Allah ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce ya kai Aliyu, ga wani assignment ina so zan dora maka. Sai na Aliyu ya ce uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Me umarni? Za su zo da tsakar dare domin su ɗauke ni, su shiga daji da ni, sai kuma yadda Allah ya yi. Yanzu ɗan Ladi, kai nake so ka zo ka kwanta kan gadon nawa, ka lulluɓe mahaifina, yadda in sun zo za su ɗauka ni ne, kai kuma za yadda Allah ya so ya yi da kai. Za Allah wace ansa za ka ba shi? A sai ka ce kawo. Ai duniya da gaskiya ka fi ni shekaru da yawa, kai kamata a ɗauka. Amma sai na Aliyu ya amince. To bari ku ji wani abu. Bayan ya ce ya amince, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wata jaka, dukiya ce a cikin zinari da wasu muhimman takardu da sarƙoƙi na zinari da gwalagwalai. Sai ya ce masa kaga wannan gwal ɗin, eh, na kafiri wani ne, in Allah ya kai mu gobe da safe ka maida mashi kayan shi. Ban gane na kafiri wani ba ne. Yace duk maka ya rasa wa zai ba ajiya, sai ni kar ya yadda da ni amince da ni, shine ya kawo man aje mashi. Kuma yana cikin waɗanda suka shirya zuwa kashe ni yanzu, amma dai da safe ka maida mashi kayan shi. Wannan zinari na kafiri wani ne, in Allah ya kai mu gobe da safe ka maida mai kayan shi. Wannan kaza na kafiri wani ne. Wai suna cewa su kashe shi, amma sun yarda duk garin ba amintacce sai shi. Duk wanda ke da kadarar da yake neman hannu na amana, hannunsa zai je baiwa.
Allah ka ƙara wannan annabi daraja. Allah ya faɗi gaskiya da ya ce fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhaduna.
يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce dirgimar da kake da su fa innahum la kamin a kawo musu abubuwan hawa. Sai na Bakar wani lokaci ya wuce gaban manzon Allah, wani lokaci ya dawo baya, wani lokaci ya wuri ne bana sai zagaya da kake. Yace ya Rasulullah, idan ina bayan ka sai da tunanin kamar kafiran nan ganin sun mana ko kwantan bauna za su kawo sara, sai yi wubin dawo gaban ka yadda in sun kawo sara ni idan ina gaba sai yi tunanin za su dawo ta baya, sai in komo baya. In ina baya sai yi tunanin za su dawo ta hagu ko ta dama. Shi yasa nake ta kewaya ka ya Rasulullah. Manzo Allah haka suka yi ta tafiya har suka zo wannan dutse wanda yana da kogo, dutsen Sau. Da suka zo sai na Bakar ya Rasulullah, dakata an fara shiga kogon tukunna, idan akwai wani abu a ciki mu ma ya ɗauki ba daɗi, kai dai ka tsira. Ya shiga cikin kogo ya can dare ya yi dare, ashe akwai maciji a cikin rami. Wasu malamai suka ce sahara dafin ta yafi dafin maciji, dafin ta yafi dafin maciji hatsari. Kawai sai na Bakar sai dai an cije shi. Wallahi da ka annabi ya farka ko motsa kafa sa bai ba. Aka ƙara cizon sa na biyu bai motsa ba. Aka ƙara cizon sa na uku bai motsa ba. Yanzu dafi ya fara hawa kansa, labban bakinsa sun kumbura, fuskarsa ta kumbura, ya fara canja wa saboda tsabar dafi. Idanunsa sun kumbura, hawaye suka fara zubowa daga idanunsa. Hawayen da suka zubo akan kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya farka. Yana dubawa ga sayyidina Abubakar cikin wani hali, yace me yake faruwa ya kai Abubakar? Me yake faruwa? Yace ya Rasulullah, ka gaji, akwai doguwar tafiya gobe a gaban mu, ka dan samu bacci ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ya zan yi bacci kana wannan halin, me yake faruwa? Sai da manzo Allah ya maza tukuna, sai na Bakar ya jawo kafarsa. Sai gari na wayewa, kafirai yan bin sawu an sa raƙuma, duk wanda ya kawo annabi ko Abubakar dead or alive. Masu dawakai an bazama, sai ga sun iso har bakin wannan kogo. Ne yayin da sayyidina Abubakar ya zama na biyun mutane guda biyu da shi da annabi, eh? Sayyidina Abubakar ba taɓa samun inda Allah ya ba wani na ɗaya annabi yana nan ba sai a wajen hijira. Ta tabbatar da sahabbantakarsa. Iz yaqulu li sahibihi, duk bakin cikin ka, duk shi'ancin ka, duk taurin kanka, da ba wane ne sahibi ne? Iz yaqulu li sahibi, shi da sayyidina Abubakar. Sahabin wa? Me yake faɗa wa sayyidina Abubakar? Yace la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To daga nan ne Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan shi. Wa anzala junudan lam tarawha wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, sannan ya ƙarfafa shi da runduna ta mala'iku wacce ba kwa ganin ta. Malamai suka ce ashe ranar hijira bayan sayyidina Abubakar da manzon Allah sun fito daga cikin kogo, Allah ya saukar da mala'iku suna ba su security har suka shiga garin Madina. Shi yasa ba ku manta da hadisin Suraka ibn Malik ba, da biyo yana so ya kama ya sai su rutse cikin yashi.
Har sai da Suraka ya rungumi kaddara. Ya ce, ya Allah ka shaida zan je ne mu gaisa mai zumunci, ba zan taɓa lafiyarsu ba. Sannan Allah ya bar raƙumi isa inda yake. Ashe akwai mala'iku da ke kare. Manzon Allah ya shafa hantsar akuyar, ya yi bismillah, yana matsawa sai ga madara tana zuba a cikin wannan ƙwarya. Sai da ƙwarya aka tatso ta. Wannan musansa akuyar mara lafiya, duk tumakin gidan nan an tara su, aka tatse su, ba za su tara wannan ba, balle wannan ita kadai. Sufla. Allah ya ce kuma muka sanya kalmar kafirai ta zama makaskanciya. Wa kalimatullahi hiya al-ulya. Kalmar Allah baka mamaki. Turawa wasan ƙwallo kawai aka yi a Doha a ƙasar Qatar. Kan a gama wasan ƙwallon, Turawa da ba su taɓa zuwa ƙasar musulmi ba sai ranar suka fara zuwa ƙasar musulmi a rayuwarsu. Ganin yadda ake gudanar da musulunci a ƙasar da ci gaba da development na musulunci a ƙasar, banda Allah babu wanda ya san adadin turawan da suka musulunta kamin a gama wasan ƙwallon. Ko ta ina. Wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta taɓa siyo wani ɗan bol shahararre a ƙasar Germany. Ɗan bol ne balarabe mai tsada. Shi musulmi ne, duk lokacin sallah in zai sallah. Sai ce shi yana son zai rinka zuwa masallaci yana sallah. Suka ce to kana da tsada, duk inda kake dole sai an sa security. Bari mu gina maka masallacin, sai ka rinka sallah a ciki, sauran jama'a sa rinka zuwa. Sai gina, wasu sun zo sallah, wasu sun zo me? Wasu zo kallon ɗan ƙwallo. Sai aka samu malami aka ce to ya dinga yin nasiha. Aji kafin ka ankara sai imani ya shiga zuciyarka. Allah kaɗai ya san turawan da suka musulunta. Ba sai ta zama hanyar sanadiyar shigar da al'umma musulunci. Yanzu har matsalar intanet da Facebook da banda Allah babu wanda ya san adadin waɗanda suka shiga addinin musulunci sanadiyar waɗannan hanyoyi. Haka Allah yake baza addininsa. Wani yaro ya je NYSC a nan jihar Rivers, sai suka je gidan abokin shi. Abokin ba musulmi ba ne, amma shi ma ɗan Riverine ne, ɗan wurin ne, South South. Lokacin sallah sai ya ce a bashi ruwa ya alwala. Aka ba, ashe sanda yake alwala, baban yaron wani dattijo, shi bai taɓa ganin musulmi ba a rayuwarsa. Sai ga wanda matashi yana alwala. Ashe sai ya kura masa ido. Ya gana ya wanke nan, ya kurkura baki, ya wanke fuska, sai kira ɗan nasa. Ya ce, ka san nan zafi ake sosai, an ce arewa inda wannan abokin naka ya fito ba a zafi. Zafi ne ya dame shi, ku kai masa ruwa ya wanka mana, maimakon ku bar shi ta yan wanke-wanke. Sai ya ce masa, a'a, ba alwala yake, ablution. Ya ce, me alwala? Ya ce, ai shi wannan musulmi ne, sunan addinin su Islam. Zai yi prayer ne, su in za su yi prayer sai sun wanke gaɓoɓinsu kafin su yi prayer. Ya ce, oh. Daga nan sai tsohon da ya ƙara sa ido, ya ƙura wannan ido. Shi ya gama alwalarsa, aka sama masa wata ‘yar tabarma, ya fuskanci alƙibla yana sallah, ashe su suna kallo. Tsoho yana kallo. Yana yin sallah yana kammalawa, sai tsohon nan ya ce a kira masa wannan yaron. Kira mun abokin kan nan. Ya faɗa wa ɗan. Ɗan ya kira shi. Ya ce, kai bawan Allah, daga ina kake? Ya ce, daga arewa nake. Na zo nan bautar ƙasa ne. Ya ce, an ce sunan addinin ka nan Islam? Ya ce, eh. Ya ce, daga ganin addinin ka nan addinin da Allah yake so ne. Ina so in shiga addinin, ya zan yi in shiga cikin addini? A ranar dattijon nan aka ba shi kalmar shahada, a ranar ya musulunta. Haka Allah yake ɗaukaka kalmarsa. A azumin bara ne ko bariya, a wata ƙasa ana tarawihi, wata kuliya mage, bara ne ko? Cikin Ramadan, kawai ta zo ta hau kan liman, ta zagaya shi, ta makale akan kafaɗar shi, ana sallar tarawihi. Liman ya ci gaba da zuba tilawa. Kuliya yar nema mage ta sha ƙira'a, ta sha ƙira'a, ta ƙara wani likimo tana lafewa, tana ƙara. Ana nunawa duniya suna kallo.
A sanadiyar wannan Allah kaɗai ya san dubban turawa da suka karɓi kalmar shahada. Haka Allah ya ɗaga wannan addini. Shine waja'ala kalimatal ladzina kafaru as-sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. To haka Allah yake wa Ahlus sunna. Duk inda ka zagaya a duniya, muryar Ahlus sunna ita zaka ci. Ƙarya nake? Yanzu ba Ramadan ba ne, ana tafsiri. Zagaya duniya ka ci. Duk inda ka ji muryar na ɗagawa tana zagaye duniya, zaka samu daga masallatan Ahlus sunna. Allah ya sa wa muryar su albarka. To yan bidiya da za a je tafsirin, wai a wata ɗaya sai an sauke Qur'ani a tafsiri, sai ka ce tarawih kullum izo biyu. To ya zaka gane me aka fara izo biyu? Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne kuma Allah mai hikima ne. Wannan ana ba sahabbai labari ne domin ƙarfafa su domin fita zuwa yaƙin Tabuka. Sai Allah ya ce infiru kifafan wasu qalan.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Allahu akbar.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kan wannan aya za mu tashi gobe dan Allah ya amince. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.